To, saƙo ne guda biyu muka samu, ɗaya daga Saudiyya, ɗaya daga Germany, akan aikin man zaitun da ruwa ɗin nan wanda muka ba da. To alhamdulillah, kuma na sami izini daga gunsu, kawai bazan kama suna ba, amma dai na samu izini kan a saka bayanin su dan ƴan uwa su daɗa tashi tsaye suna dinga aikin nan. Ka daina shan datar ka kawai a haka, ka kunna data ka kalli bayanai kawai ka wuce, kuma kana da disan matsala kuma baka yi aikin ba, kuma ka bugo waya kace kana da matsala iri kaza bayan baka yi wannan al'amarin ba. Ka buga, ka buga, ka buga, ka sa a buga maka, kaima ka buga. Sannan kuma abunda baka fahimta ba ka kira ka tambaya a fahimtar da kai. Aikin da baza ka iya ba, kana da wanda za su maka, ka sa su su maka wanda yafi ƙarfin ka, ma'ana baka da lokacin da zaka yi, wanda kuma zaka iya da kanka ka ɗauka kayi. To ga dai bayanin, bari mu fara da Saudiyya sannan sai mu tafi Germany.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da fatan alkhairi da fatan da yamma, da fatan alkhairi, da fatan kana nan lafiya, ya aiki, ya ƙoƙari da jama'a. To Ubangiji ƙoƙari da jama'a. To Ubangiji Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. To malam, daman addu'an nan da ka ba da wadda kace za a yi da ruwa da man zaitun, da ruwa da man zaitun, Allah da ikon sa jiya na ga bayanin ka, kuma Allah ya sa na yi, har na yi ma. To Allah da ikon sa dai, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ƙara sakawa da alkhairi, Allah kuma ya taimaki dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. Kamar mafarki, kamar ido biyu. Ni dai abin da ma aka ambata gaskiya, ni wata tun ina ma yarinya, tun ina yarinya zan ce rabon ma da ɗan bi lokacin inda abin ma ya kasance, wallahi tun ina yarinya zan ce rabon da kuma ta gurin. Amma Allah da ikonsa a cikin mafarki na sai na gani wai ga na har da ambata sunan gidan. A lokacin gidan wasu mata su biyu wai suna daka a cikin turmi, suna cikin daka a cikin turmi. Ni kuma sai na zo haka zan gitta, sai na ɗau taɓarya, sai na sa zaran taya su daka. Sai ɗaya daga cikin sai ta ce min, wai ke ma irin mu ce? Sai na ce mata la la la. Kawai sai na ajiye taɓarya, sai na tafi. Sunanta wai da Maryam da Fatima. Sai na shiga cikin gidan wai zan siyo ƙosai. Ina shiga cikin gidan sai na tarar da mutane nan ma a cikin gidan. Ina tarar da su, sai kawai wai rikici sai ya kama tsakanina da su, suna cewa wallahi ba za su yadda ba, menene da menene. Na ce kada Allah ya sa su yadda. Ana ta hayaniya dai, ƙarshe dai da mutane da mutane, rikicin dai ni ban san yadda ya ƙare ba. Kawai sai na ƙara gani na zo na kwanta haka bacci. Ina kwance a bacci kawai sai nake mafarki gashi nan ɗan gidan ƙanwata.
To wannan an ɗan ji wani yanki daga bayananta. To almuhim dai ta ji result, don ta ce ta samu bacci, da bata samun bacci yanda ya kamata. To bari mu ji na Germany kuma shima a taƙaice.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, na sake dawowa yi muku magana. Kun ba da ibtalu sirri ranan, ina ganin satin da ya wuce ne ko yaushe, ko sati 2 yanzu, ban sani ba. Amma dai wanda ake yi a karanta ayoyi 20 marra 21 nan a tsakanin ayoyi. To, shi mura ya kama ni, na rubuta. Da ya ga bidiyo shi na rubuta a takardu. Ya ce zan yi insha Allah a cikin ruwa, a cikin mai zaitun. Zan yi nawa. To, shi na mura ya kama ni ban yi ba. Shi na ce shi na ji sauƙi. Shi yaro na ya faɗi, yana ciwo, yana ciwo, ana bashi maganin likita, zazzaɓin hawa yake yi, hawa kawai, da daddare ba mu bacci. Shi na ce, shi na yi tunani, akwai ma rukiya da kuka bayar, ibtalun sirrin nan, bari in yi shi. Shi na yi ruwa, na yi na sa a zama ɗaya, na yi a man zaitun, na tayar da shi, na bashi ya sa, na sa mishi mai rukiyan ɗin a jiki, ya kwanta. Zazzaɓin ɗin yana fama, yana fama da daddare. Shi ban san atishawa yayi ne ko tari ne, ban sani ba. Wallahi malam, jini ya fito akan gado. Da na tashi da safe na gani, ce me ya same ka? Na ga hancin shi jini. Ya cire majina jini. Wallahi malam, ana mishi, in na zo da ruwa gurin shi zan bashi, ya ce bari sha wannan ruwa yana wari. Na zo da man zaitun nan zan sa mishi a jiki, ya ce min yana mishi zafi. Na ce a'a, sai a yi. Wannan ya nuna cewa akwai kila mayu. Na yi mishi kwana ɗaya, kwana biyu, wallahi ba maganan likita ba komai. Yaro ya warke sosai, yana zaune yana bubbuɗe idanu. Gashi kuma ni kuma na yi.
To kun ji abin da baiwa Allah nan ta faɗa, suna ƙasan Germany. Magunguna na likita da komai duka ana tai masa, amma abu yaƙi. Amma ana yin wannan aiki lokacin farko yayi aman jini, daga nan aka ci gaba da sa mai. In an zo sa masa sai ya zama yana ƙin amincewa, tace sai an sa ma. Dama na taɓa gaya mata formula cewan duk abin da kika ji kin fara na karya asiri, kika ji jikinki bai so, to akwai ijaba a ciki, a ci gaba. Ta riƙe wannan. Dan haka da ta buga yaron ta dage aka yi masa, tuni ya warke. To ba wannan kaɗai ne bayanan ba, akwai wani bayani na aikin Laɗifu da na Salamun Ƙaulan, shi ma duka wani lokaci za ku ji insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda da kanta take cewa in gaya muku, a kyautata niyya, mutum ya ƙudirce kuma ya sa yaƙini cewan Allah zai yi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a yi, kada a ce za mu gwada ko za mu jarraba. A'a, abin da za ka yi da ayar Ƙur'ani, wani jarrabawa akwai garanti sama da ayoyin Ƙur'ani ne da sunayen Allah. Saboda haka a buga a sa niyya, akwai ijaba. Kuma shi aikin kamar yadda aka saba za a saka shi, za a daɗa saka shi a cikin channel, wanda bai gan shi a lokacin da aka saka ba sai ya je ya duba insha Allah. Ma'assalam.